Ko naki ne ma ke kaɗai, in ba kya wanke shi kina barinsa da datti da ƙazanta, ko barin ƙaramin wando pant ya jima a jikinki ba kya cirewa ki canja wani, da kuma ban ɗaki irin na makaranta da wanka a kududdufi. Wace irin sannan aka ce wace irin matsala infection yake kawowa? Matsalolin suna da yawa da suke da shi wannan ciwon sanyin kenan yake kawowa.
Yake haifarwa.
To abin da nake son ku saurara ku ji, idan kin je kina da ɗaya daga cikin alamomin nan ko biyu, to tabbas kina da wannan ƙwayar cuta a jikinki. Yana sanya rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, yana sa ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin sha'awa, ma'ana za ta ji ba ta sha'awar mai gida ko kuma ba ta jin daɗi wajen saduwa, ɗaukewar ni'ima, zafin fitsari, melewar gaba. Abin da ake nufi da melewar gaba, irin ɗaɗewa, ki ji gabanki yana ɗaɗewa ko cinyoyinki ko kuma ki ji farjinki yana tsatsagewa, fitar farin ruwa mai wari ko ƙarni ko kauri, sannan sai zafi lokacin saduwa, ta ji kamar barkono, rashin kuzari ko gamsar da mai gida, rashin sanin daɗin aure. Yana shafar mahaifa, ya kawo rashin samun ciki ko ya hana haihuwa ko yawan ɓari. Yana tushe hanyar da ke ɗauke da ƙwayar halitta na haihuwa, shi wannan infection ɗin. Ciwon mara lokacin al'ada ko kafin al'ada. To kun ji. Sannan yana sa irin ƙurajen nan na gaba da za su ringa fitowa, sai su fito su warke su yi cunkus, su ma kiga suna ta ruwa, irin ƙuraje haka na gaba da wani lokacin sai ana yawan ƙaiƙayin sai kiga ƙuraje sun feso. Wasu kuma su ba ƙurajen ba ne, wasu kuma ba ƙaiƙayin ba ne, kawai ƙurajen ne za ki gan sun fito sun yi luɓu-luɓu. Kowane da irin yanda nasa yake. Kuma akwai bayanan ma da ban faɗa ba. Akwai zaki ji wani abu ne miki yawo a jiki kamar tana ƙasan maraki, zaki ringa jin irin ciwon jiki da ciwon gaɓoɓi, kuma sannan zaki ringa jin ciwon mara da su ciwon ciki. Shi wannan ciwon haka yake siddabar ne, ka rasa gane kansa ma lokacin. Me yasa yake da wahala wajen magani? Sai aka ce rashin sanin ɗabi'ar ciwon sanyi da gaba da yake shafa da abin da yake haifarwa. Me ya cikakken maganin shi wanda zai wanke zai warke cikin sauƙi? Sai aka ce mata suna shan maganin asibiti wanda ko sun sha, in ciwon ya tafi baya ɗaukar lokacin yake dawowa. Abin da isa yawancin mata in sun sha ba sa ɗauka, kuma abin da yake haifarwa, wasu matan idan suka sha maganin yake dawowa, saboda idan kina da ciwon, yawanci namijinki yana da shi. Ko kin je kin sha maganin, to fa shi yana jikin mijinki bai sha maganin ba, za ki ga ya dawo. Wani kuma kin sha maganin baki je kin tsaftace wasu abubuwan ki ba, kamar yadda ne bayani wancan satin. To kin gani an kashe miciji ne ba a sare kansa ba.
Gaskiya.
Saboda haka kin yi baki tsaftace wasu abubuwa ba wanda za mu faɗe su nan gaba, to kin ga shi ma nan akwai wata matsalar. Haka ina bawa masu 'ya'ya mata shawara, 'yan mata, cewar ana sakawa 'yarki budurwa rana aure, ba maganin mata zaki fara jibga mata ba, maganin sanyi zaki ta bata tana sha, domin bincike ya nuna sanyin nan ya zama ruwan dare gama duniya, domin kashi 80 na mata suna da wannan ciwon na sanyi, wato infection. Kuma abin ba daga matan aure ya tsaya ba, har da 'yan mata. Sai aka ce shawara, ki dinga tsaftace undies ɗinki, irin panties kenan, kuma ki tabbatar kina da ciwon. Kuma in kin tabbatar kina da ciwon sanyi, kafin ki fara shan magani ki tabbatar kin jika panties ɗinki a ruwan zafi da gishiri, kin ba su awa 1 kin wanke su, ko a Dettol da ruwan zafi, ko ki canja sabbi inda hali. Sannan a kula, in za a shiga ban ɗaki ya haɗa a dinga, in za a shiga ban ɗakin haɗaka a dinga wanke inda za a tsuguna sosai. To yan uwana mata, gashi na kuma yi muku wannan bayanin
kamar yadda suka nema ba.
Kamar yadda kuka mai nema. Saboda haka duk mai matsalar ciwon sanyi ta ji, mai ƙarin bayani sai dai ta neme mu ko ta waya ne. Iyakacin bayanin za mu kaya kamata a ce mun shiga
wani ɓangaren ba.
wani Ɓangaren kuma mun babba da maganin su wanda za mu iya bayarwa din, saboda wanda muka san kuma zai muku saukin haɗi. Akwai magungunan da muka san ko an faɗe su ma ba za a iya samun kayan haɗin su ba. To akwai wani abu da muka duba muka ga wata matsala da nake ganin ya kamata mu magana a kanta, ko kuma in ce wani abu da mata suka manta da shi. Sai su ce ni mijina yana wulaƙanta ni, ni mijina yana zaune, ni ne kwalliya baya yabawa, baya menene, ko kuma dai bai san kaza ba, bai san kaza ba. To ina son sani, yawancin mata suna yin abin ne da ka, amma ba sa yin sa cikin kissa.
Da yawa mata ba su san kissa ba, kuma dama akwai karin magana da ake cewa kowace mace da kissar ta ake haihuwarta, sai dai ta wata tafi wata. To yau ina son in yi magana ne, in yi bayani ne akan kissa. Wasu matan sai kiga sun fi bada kai ko kuma sun fi yin kissa irin da ake cewa kissa irin mara kyau ɗin nan, irin kissa wacce za a haɗa ko husuma ko mummunar kissa. Amma akwai kyawun kissa marasa daɗi, ai masu daɗi wanda ba sa yi ko kuma ba su iya sun ba ko ba su san yadda suke ba. Don haka na ɗauko ɗan wani littafi na wanda ne bayanin kissa a ciki, zan ɗan karanta muku shi domin ku ji mecece kissar kuma ku yi amfani da ita. Yauwa, na ce dukkan zamantakewar rayuwar aure ba za ta yi ba sai da kissa. Idan aka ce kissa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kissa ta kasu kashi biyu, akwai kissa mai kyau, akwai kissa mara kyau. Mara kyau ita ce ta shirya tugu da makircin kishiya ta kulla wa kishiyar ta sharri, ko idan ta daidaici ta gama girki ta je ta tsuguna, ta je ta tsuga mata gishiri ko yaji ko kalanzir. Mace ta shiga tsakanin ɗan miji da mijin ta cikin dabara, ko mace ta shiga tsakanin mijinta da iyayensa da makamantansu. Wannan kissa mara kyau ce, sai mu ce tur da ita, sai mu ce tur da ita. Allah ya ganar da masu irin wannan kissa. Amma mu za mu bai magana akan kissa mai kyau, kuma ita muke son kowace mace ta ringa yi. Amma ita kissa mai kyau ita ce kulawa da mai gida da tarairayarsa kamar kwai. Ga rabe-raben kissa mai kyau. Aka ce rabe-raben kissa mai kyau ita ce kissan magana, kissar tafiya, kissar kwalliya, kissar iya abinci, kissar tsafta, kissar kallo, kissar shagwaba, kissar kwanciya, kissar kula da jikin mai gida. Su ma kowanne zan ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya na yi bayani a kansa. Bari mu fara da kissan magana. Kissan magana aka ce idan za ki yi magana da miji, ki kasance cikin nutsuwa da tauna maganar da za ki gaya masa kafin ki faɗe ta, don gudun gaya masa maganar da zai ji ba daɗi, ba ta masa daɗi ba ko ta ɓata masa rai. Ki dinga magana cikin sigar jan hankali, kar ki dinga buɗe masa murya lokaci-lokaci, ki dinga sarrafa murya ki kala-kala. Wani lokacin ki maƙe ta, wani lokacin ki ɗan buɗe ta, lokacin kuma ki dinga yi a hankali kamar ba kya son magana. Wataran kuma idan zaki yi, idan kina son gaya masa magana mai daɗi ko ta soyayya, ki ce sai ya baki kunnensa ma za ki raɗa masa. To, eh, ga kisan magana nan.
Babban magana.
Sai kisa tafiya. Idan za ki yi tafiya, kin tabbata yana gurin ko yana kallon ki daga inda yake, ki dinga tafiyar da za ta ɗauke masa hankali zuwa gare ki. Misali, ki dinga tafiya a hankali kamar ba kya son taka ƙasa. Wani lokacin ki dinga tafiya kina karairaya, kina ɗan jujjuya jikinki. Wani lokacin kuma ki yi sauri-sauri za ki dinga yi kina juya mazaunanki. Idan ta gaba yake kallon ki, ki san yadda za ki ɗan dinga girgiza ƙirjinki cikin hikima, ba ta sigar da zai gane ba, amma fa mijinki kaɗai za ki dinga yi wa wannan kalolin tafiyar. Wato in kin tashi wannan kalar ta yin tafiyar, ki tabbatar daga ke sai shi.
Gaskiya.
Idan da wani a gurin to kake dake irin wannan tafiyar. Yauwa, sai kisa kwalliya. Ki kasance mai yawan kwalliya ko yaushe. Ki san irin kwalliyar da ya dace ki dinga yi masa da safe kafin ya tafi kasuwa ko ofis, ko kuma irin kwalliyar da ya dace ki masa da yamma idan ya dawo, da kwalliyar da ya dace ki masa da daddare ko lokacin kwanciya. Misali, da safe ya dace kafin mai gida ya tafi kasuwa ko ofis, matarsa bayan ta yi wanka ta caɓa kwalliya da kayanta mai kyau, shadda ce ko lesi ko atamfa ko ma dai menene wanda ya kasance an ɗinka shi ba ɗan kanti ba, ma'ana ta sa riga da zani ko da siket, ta kashe ɗaurin ɗan kwali na gani na faɗa kamar amaryar da ta tare a ranar. Da yamma kuwa ya dace ya dawo ya same ta da wata sabuwar kwalliyar ba da ya barta da ita ba. Idan har mai sha'awar saka ƙananan kaya ce ya dace, ko kuma shi mai gidan in ya nuna tana yana buƙata wani abun ko da ba ta so, shi in ya nuna yana so.
Ta ringa sa
Zan tsaya ɗan yi tsokaci a nan, to sai ta ringa yi masa domin jan hankali, kuma kissa ce.
Gaskiya sai ta riƙa.
Ya dace sai ta ringa sa irin riga da siket ko da wando ko doguwar riga mai kyau ta ado. Ba lallai ne ta ɗaura ɗan kwali ba idan har ta yi wa kanta kyakkyawan gyara ko kitso, ko kuma ta tabbatar mijin nata ne, idan kuma ta tabbatar mijin nata ne kurum zai iya shigowa ya ganta. Idan ba mai son ƙananan kaya ba ne, tana iya saka matsatsin ɗinkuna ko mai ƙananan hannu wanda ta san zai ja hankalin mijin nata.
Da daddare kuma ana so mace ta sa kaya masu shara-shara. Idan kuma rigar bacci za ta sa, ta saka undies, wato ana nufin irin su pan da brazier, rigar nono, waɗanda za su dinga ɗaukar hankalin mijin nata, don zai dinga ganin su ta cikin rigar baccin waɗanda suka yi kala da kalar rigar baccin. Duk waɗannan abubuwa ne na kisa daga salon jan hankali. Abin da ya sa muka ɗauko wannan saboda duk cewa maza sun ɗauke kai, wata mace ta yawan namijin baya kwana a gidan. To kun ga shi isa dole mu sanya da za a yi dai a gaigaya muku.
Gaskiya ne.
A koya muku. Kisa kwalliya ta haɗa da saka jagira, jan baki, kwalliyar gyaran gashi da saka turare, saka foda da sauransu. Sai kisar abinci. Ko baki iya girki ba, ki yi ƙoƙari ki koyi girki kala-kala. Namiji yana son mace da ta iya girki mai daɗi kuma nau'i-nau'i. Ki san irin abincin da ya dace ki dinga bawa mai gida kowane lokaci. Misali, idan da safe ne, mai gidanki baya buƙatar abu mai tauri sai mai ruwa-ruwa, kamar shayi da biredi, koko da ƙosai, kunun kanwa ko kunun gyaɗa ko na tsamiya da ƙosai da alala, jalof ɗin taliya ko soyayyen ƙwai da dankali ko doya da ƙwai da dai sauransu. Daidai irin dai ƙarfinsa da dai abin da ya ba dai kada ta bashi abu irin mai nauyi. Irin idan kuma ma ɗumaman tuwo ne za ta bashi, ta ƙoƙari irin ta haɗa masa da irin ɗan ruwan shayi, ruwan bunu ne, ko ya sirka da koko, ɗan dai abin da idan ya sha zai riƙe masa ciki, kuma idan ya fita ma zai daɗe, ba lallai ne ma ya ci wani abin ko ya tunanin cin wani abin ya fita waje ba har sai ya dawo gida.
Kunu. Zai kora. Har sai ya dawo gida.
Kuma abin da ake so a yi masa a girki mai ɗanɗano wanda zai ji daɗinsa, ba wani abu da zai gan shi ko ya ji ƙanshinsa ko ya yi tunanin wai ai ina ma wancan ce ta iya girkin nan in ya fita waje ya ci.
Gaskiya.
Duk ire-iren wannan nau'in abinci ana yin karin kumallo da su, amma fa daidai ƙarfin mai gida da abin da ya baki da shi zaki yi amfani. Kar ki takura a kanki ko mai gida. Don haka ma na kawo misali har da su kokon da su kosan da duk su kunun kanwa, da abin da ya samu da kuma abin da kika ga yana sha'awa.
Gaskiya.
Yauwa. Da rana kuma shinkafa da miya, ko nan dai duk kalolin abinci ne. Kawai dai bari mu shige wannan kisar, ana son ki iya abinci. Akwai matar da za ta ga koyaushe ta dafa abinci za ta ga shinkafar ma yauƙi take yi. Irin za ta ganta wata kuma ta kwaɓe ta tuƙe.
Amma momi, ai gaya musu yanayin abincin ma shi ma yana da kyau. Tunda wata bata san ma abincin da ya dace a ce wannan lokacin kaza za a ci, wannan lokacin kaza za a ci.
Haka ne, ina duba lokacin ne saboda masu tambayoyin nan suna takura, tambayoyin suna yawa.
Lokacin gaskiya. A sun yi yawa. Ga na waya, ga na wasiƙa.
Eh, ga ƙorafi kullum ba a karanta musu, nake mi da kamar rabin awa sai kuma mu tafi tambayoyi. Da rana kuma shinkafa da miya ko jollof ɗin shinkafa ko tuwon shinkafa ko na dawa ko na masara ko saman bita, ko wani irin nau'in abinci shine dai, kowane irin nau'in abinci ana son ɗanɗano abun mai daɗi da zai ja maka ko me za ta yi shi kuma cikin tsafta.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma ta tabbatar ta yi abin, kar kai abu bai dahu ba, kin gane? Ko ki gan shi an yi shi, idan shinkafa ce sai ki ga wata ma wallahi ta yi ta tsimbirin birin, kuma wata daga ita sai bakin ta ko sai ƴaƴa biyu. Balantana a ce irin girki ne da aka yi shinkafa kwano uku ko irin na gidan biki a ce ya waye maka. Wasu ina mamakin mata, wasu suna nan da yawa ba su iya girki ba. Za ma mu ɗauki wannan topic ɗin shi mata nan za mu yi magana akan girki sosai.
Gaskiya.
Da dare yawancin magidanta sun fi son cin tuwo, amma tuwo baya daga cikin tsarin abincin da ya dace a ringa ci a kwanta.
Ba daddare ba.
An fi so a ci mara nauyi da daddare, misali ɗan kwaɗon zogale ko haɗin salad da kayan haɗin turawa, taliya ko makaroni, gasasshen nama ko kaza ko ɗan farfesu ko wane iri. Wannan misali na bayar. Yauwa, ɗan duk dai ɗan ganyayyaki haka, ɗan fruits haka.
Light abu.
Eh, saboda a ƙa'idance a lafiyance ma ba a son a ci abu mai nauyi a kwanta.
A kwanta kuma.
Idan kuma har yana so in ya ci mai nauyin ya kwanta, dama wannan shawara ce, ko kika ci to ku ɗan tattaka ƙafafuwanku. Shi kuma ana so to ba ma wannan ɗin ba dai ki gyara shi. Shi yasa na ce kawai iya abinci, in baki iya ba gaskiya ki gaggauta neman littattafan girki ko ki koma makaranta. Ga su nan kai ya waye ana ta bubbuɗe makarantun koyon girki, ko kuma ki nemi ƙawayen ki da kika san sun iya girki su koya miki.
Gaskiya.
Yauwa, kissar abincin nan gashi na an ce sannan kissar abinci ta haɗa da yi wa mai gida irin surprise girki, irin girkuna irin na musamman, irin na ban mamaki, irin wanda bai zato ba saboda bai san da shi a gida ba. Yi mishi snacks irin kaman snacks su ne irin kayan soye-soye kala-kala lokacin da bai sani ba da suke zaune ko suna ko kuna hira ko ya baki, ki dan ba da dan meat pie, dan cincin da dan lemo, dan soɓaro da ki ne fula ki gwangwani bi kika dan mutsuka ta da dan madara da me.
Gaskiya. Ta isa.
Wani lokacin kyautata ce take sa kai ma a kyautata maka.
Gaskiya.
Miji ko irin mai matsatsan hannun nan ne, kika yi manjo kika yi gobe sai ki ga nan da nan ma an fara saka miki bakin aljihu ba shiri.
Gaskiya.
Yau wato irin haka aka ce da haɗa lemuka Su ma kala kala, irin ɗan lemon cittan ki, ɗan lemon tsamin ki, matsi sa sukari, ɗan soɓaro da ki, duk irin waɗannan ake nufi. So nake ɗan yi abin a gurguje. Kisa tsafta, ina ganin mu share ta, ina son mu ɗauki babin tsafta ne gaba ɗaya, za mu magana akan tsafta. Idan mun tashi ina jin maru'in mu na gaba ko na gaban gaba za mu yi na tsafta. Sai kisa kallo, ki dinga sanin irin kallon da zaki dinga yi wa mijinki don jan hankalinsa da son kallon fuskarki ko yaushe. Kar ki dinga kakkafe shi da ido kur, ko ki dinga yi masa magana kina zazzaro masa ido. Idan zaki kalle shi, ki dinga kallon sa cikin ɗan lumshe idanu, kina ɗan karkace idanu. Wani lokacin ki ɗan dinga yi masa fari kaɗan kaɗan, ko idan kuna magana ki ɗan dinga kallon sa kamar mai jin bacci. To kun dai ji duk wani harafi da miye na faɗa, 'ya'ya, jikoki, kowa na ji. Ni dai buri na ku gyara. Ba don wani abu ba, gashi nan dai komai gaya muku ake. Sai kisa shagwaba. Duk girmanki, namiji yana so wani lokaci ki dinga mai da kanki yarinya, saboda duk girmanki fa in dai kina da miji, to shi a wurin sa ke yarinya Yauwa, kuma kake dinga ma abu ganda kai kina nuna ke babba ce ko yaushe, narke masa.
ce. Gaskiya. Gaskiya.
Eh, ki narke masa a soye. Ai haka al'amarin yake. Ba maganar waya a ce za a ringa komai shi kenan da sauran. In kin haifi 'ya'ya 10 da shi dama, to in kuka kasance ke da shi ajiye ma magana 'ya'yan nan. In zai ce miki tsohuwa, ki ce da wa na samu, da haka nake, ki dan jujjuya ki girgiza, ki ce kai ka mai da ni haka. Yawwa, yarinya kamar mara wayo, ki ta yi masa shagwaba iri iri, kamar wani lokacin in kina so ya baki wani abin ya hana ki, ki shagwagwabe kamar zaki yi kuka, kina haɗa shi da Allah ya baki. Ko idan zai fita ya barki ke kaɗai a gida, ki shagwagwabe ki ce sai kin raka shi, irin dai da sauransu. Sannan sai kisa kwanciya, babban magana kenan. Domin yawancin mata rashin yadda za su dinga sarrafa mazajen su gurin kwanciya ke sa ka ga mazajen suna shiga damuwa da kasancewa da su. Ana so mace idan suna tare da mijinta a shimfiɗa ɗaya, duk abin da ya nuna mata yana so ta laƙanci abin, kar ta manta da yi masa duk sanda suke tare. Abin nufi, duk sanda ya nuna miki abu so ɗaya ya ce kina so, to duk sanda za ku kasance ka dinga tuna yana son fa, ya taɓa nuna miki yana son kaza, kar ki manta da yi masa wannan abin. Ta dinga yin ƙoƙarin ƙirƙiro wasu abubuwa na da bai san da su ba tana yi masa. Ta dinga sakin jikinta da shi, ta nuna masa duk duniya ba abin da take son kasancewa da shi kamar shi ɗin, ko da kuwa ba hakan ba ne a ranta. Don sau da yawa zaka ji mata na faɗin sai su kwanta da mazaje su goma ba su ji wani daɗi ba, wanda ba wani abu ba ne ke kawo haka sai don wasu dalilai. To wannan dalilan su ne irin su ciwon sanyin da sauransu. Sai kisa kula da jikin mai gida. Ita kuma kisa kula da jikin mai gida dama na riga Sai a babin tsafta ma kawo ta, namiji ɗan gata, wato kisan ma sai an sa ta kula da gaskiya maza kuna jin daɗin ku sha'anin ku.
Babin tsafta ko?
Kisan ma sai an sa kisar kula da jikin mai gida. Haka ne, ba abin da ba a faɗa a cikin kisar kula da jikin mai gidan ba. Wancan satin ba mai tsaraba ba, don haka na ga bari mai tsaraba da wuri, saboda kan mu je a fara ansa tambayoyi a zo a buɗe layin waya A shagala.
Lokaci ya ƙure ba.
Kuma ne wa mata alkawari wancan satin, shi yasa za mu faɗi yan abubuwan gyaran nono ne, da fatan kowace ta matsu, don na san abin da kuke ta so kenan. Kowace mace ta tashi da ita dai nono ya kwanta, to mazan ne su dai abin da suke so kenan. Shi yasa kowace burinta da yake nan ta gyara. Hanyar da za a ƙara girman nono kuma wadda ba ta da illa. Kuna ji na yan uwa mata, ‘'ya'ya da jikoki da ƙanne da yayi, mace ba ta tsufa ba kuma ta tsufa da gyara a ɗakin mijinta.
Gaskiya ne.
Kar ki ga kin haihu ɗaya, kin haihu biyu, ki ce a'a, ba a haka. Sai ki ga mace ta haihu ko dan ta kai ya ɗaki ta ciwo rigar nonon mata daina sawa. To a ina me aka yi da mata? Eh, mu matan Hausa yawancin mu muna da irin wannan halin, gaskiya wannan bai yi ba. Za a samu hulba da kuma ruwan inibi ko 'ya'yansu, sai kuma a samu albabanuj da kuma nono. Sai a haɗa hulba da albabanuj a tafasa da ruwa rabin lita. Bayan tafasa sai kuma a zuba rabin inibin a ciki da wannan nonon. Idan ana buƙatar zuma sai a sanya a rinƙa sha. Kuna ji na? Sai kuma aka ce sai kuma a haɗa ambar da man hulba. Kun san dai ambar, a riƙa shafawa a nonon da yamma kafin a kwanta, amma da sharaɗin kada a shafa, a dinga shafa idan ana yin al'ada, jinin haila kenan. Ko kuma ita hulbar za a samu a tafasa, ki rinka gasa nonon da shi, sai kuma a shafa man hulba, ko kuma a tafasa 'ya'yan hulba ana sha, yana ƙara girman nono. Sannan idan aka samu ruwan sanyi aka sanya masa gishiri kaɗan, Ana wanke nono da shi, yana hana lalacewar nono. Dangane da tsayuwar nono kuma, sai a samu alkama da hulba da riɗi da gyaɗa da kuma ɗanyen shinkafa da kuma garin ayaba. Bayan an busar da shi, za a surfa riɗin da kuma alkama. Za ki shanya plantain ɗin, ita ayabar ta bushe, sai ki daka ki haɗa da garin Eh, ki haɗa da garin alkama da garin shinkafa, sai ki haɗa aya da gyaɗar a markaɗa a tace ruwan, sai ki ɗora a kan wuta, a zuba garin da na zayyana, a zuba madara ta gari da zuma, ki dama dama shi zaki in kin haɗa garin yayi kauri.
Irin ta soyawan nan ko?
Wannan haɗin shine zaki ringa sha safe da yamma. Wacce za ta yi yaye ma zaki yi wannan haɗin sati 2 da yin yaye, kuma wacce ma ba ta shayarwa za ta iya yi. Daga nan sai ki nemi rigar nono wadda za ta matse ki, ki ringa sa bayan kin yayan. Abin da ake nufi wannan ga mai yaye kenan. Haɗi mai ƙara girman nono: ki samu nonon saniya cikui mai kyau guda uku, garin alkama, ki haɗa su guri ɗaya, a riƙa damawa da madara, ana zuba madarar ruwa, sannan ana za kuma ki sa hulba in kina so ana sha. Sai kuma aka ce don kyan nono da tsayuwarsu da kintsuwarsu da tsayuwarsu, ki samu albasa ki yanka ta, sannan ki dafa ta har sai ruwan yayi baki, sai ki sauke, ki zuba zuma ludayi ɗaya da garin gero ludayi ɗaya, sannan ki zuba madara Peak, sai ki riƙa sha da ɗumi kwana 19, sannan kina riƙa gasa su da hulba. Amma idan budurwa ce, man hulba za ta samu ta riƙa shan sa cokali cokali ɗaiɗai kwana 3. To mata, kun ji tsarabar mu ta yau. Allah ya sa mu dace. Hajiya Badiya, akwai abin da za a tofa?
Matsalar nonon nan da ta dame su ba. To kamar dai harkar kisan nan ce da kika cacce. To ga kisa kala-kala kin faɗa, to ni dai ga iyayena da 'yan uwana maza zan yi ɗan tsokaci kaɗan.
To.
Dan Allah a daure. Gashi nan momi dai ta gaya mana kissa kala-kala, kuma yanzu na san mata sun ɗauki niyyar za a yi wannan kissoshi. To kai mai gida kuma ka daure. In an yi kissan nan, dan Allah a yaba. Ka a zo ana yi ma wani ya ɗauke kai kamar bai san ana yi ba. Ko kuma ana yi wani ya gwale ta, ke wannan wani irin sabon abu ne. Kin ga daga sannan kuma ya sare mata gwiwa. Kuma kamar irin ta kwalliyan nan da kika ce, shi ma sai maza sun daure.
Gaskiya.
Ana ɗan kawo uwar gida kayan kwalliyan nan, sannan za ta zo ta ringa yin kwalliya har a gani.
Sosai.
Ba za a ce kaya daga shekara sai shekara ba.
Gaskiya.
Wani ma a shekara sai ki ga baya ɗinkin, to da me za ta yi kwalliyar ta burge shi?
Sosai.
Shine dai ɗan tsokacin da zan yi ga iyayena maza da 'yan uwana maza, a daure a kula uwar gida da wannan. Allah ya taimake mu.
Amin, amin. To sai kuma ki faɗa mana lambar da za a turo saƙo.
Ok, na rubuce ko? Aha. Ga masu turo saƙo, za a turo mana saƙo ta 08028586967.
To.
08028586967 ga masu turo saƙo a rubuce.
To. Yawwa. To sai tambayoyi ko?
Kai, akwai tambayoyi.
To ai gwanda a yi su, shi yasa na ce.
Akwai tambayoyi sosai. Masu fatan alheri dai, kamar yadda muke gaya muku, mun gode da saƙonninku na fatan alheri, muna karanta, amma gaskiya ba mu da lokacin da za mu iya karanta a nan gurin.
To.
Wannan ya ce, salam, ine muku fatan alkhairi, gaskiya muna jin daɗi, Allah ya saka muku da alkhairi. Tambaya, ina da yarinya sunanta Khadija, shekararta 25, har yau ba wanda ya taɓa furtawa yana santa. Ku taya na addu'a, na bar ku lafiya.
To Allah ya bata miji na gari.
Amin.
Insha Allah za ta samu namiji kamili kuma wanda ya san abin da yake yi, mai ilimin addini, mai tarbiyya, wanda ya san hukuncin aure, wanda zai riƙe ta da gaskiya da amana. Ne mata fatan alheri.
Allah ya sa. Wannan ta ce, salam malama, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Dan Allah ki taimaka min da abin da zan sami ni'ima, don ina fama da bushewar gaba.
To ai muna faɗar su. Bari kafin ki ci gaba, mata suna ta kira na wai na taɓa ba da addu'a ko?
Eh, akwai kan sosai a saƙunan su ma. Wanda kika bayar Mijinta, eh.
Addu'a da na ce ya kamata kowace mace ta ringa yi wa mijinta. Eh, to zan sun ce da Allah dan kuma maimaita ta, bari a dan maimaita musu a gurguje kafin ki ci gaba.
A saƙunan su ma sun
Aka ce ana son kowace mace ta ringa wa mijinta wannan addu'a: ya Ubangiji mai mulki da mallaka, ka mallaka min wanda ka mallaka masa lamarina, ya.